To muna fata Allah ya gafarta mana, kuma Allah ya taimake mu, ya ɗora mu akan daidai domin mu samu shugabanni waɗanda suke za su zauna akan daidai. Kamar yadda na faɗa kwanaki, su waɗannan shugabannin ba fa aljanu ba ne, ba kuma mala'iku ba ne, ba kuma daga wata duniya aka ɗauko su ba, daga cikin mu aka ɗauke su aka fidda su suka zama waɗannan shugabannin. Saboda haka yadda halina yake, yadda halinka yake, yadda duka halin kowa da kowa yake, to haka halin waɗannan shugabannin za su kasance. Dan ina fata Allah ka taimake mu, ka gafarta mana, Allah ka sa halayen mu su zamanto masu kyau domin mu zamanto mun samu shugabanni na gari waɗanda za su wato ainihin mulke mu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Wannan shine fatan da nake yi mana. Allah ya taimaka mana, kuma ƴan uwa kowa ya ƙoƙari iyayensa don ganin cewar ya yi abin da zai yi domin ya ga cewar ya zama mutumin kirki, ya kuma ba wa ƙasar shi gudunmawa ta yanda za mu samu shugabanni na gari a nan gaba. Domin saboda shi shugabanci yadda ka san gini haka ake yin sa. Ba a so a lokaci guda kawai a taso a ce kawai wane ne shugaba. Yadda ka san gini haka ake shugabanci. To in ka yi gini mai kyau, za ka samu gida mai kyau. To haka shugabanci yake. Idan ka tsaro da shugabancin nan wanda ka bi shi tun yana ƙarami har ya girma, idan na kirki ne to kaga kun tsira. In kuma ba na kirki ba ne ba, kuna nan a cikin wato ainihin matsala. To Allah gafarta mana, kuma Allah taimake mu mu samu shugabanni na gari wanda za su wato ainihin kula da al'amuran rayuwar mu na yau da kullum. Muna fata Allah ya sa shugabannin mu hankalinsu ya dawo kan talaka. Wannan shine fatan da muke, Allah ya sa shugabannin mu hankalinsu ya dawo kan talaka. In kuma ba masu rabon shiriya ba ne ba, to Allah ka taimake mu ka canza mana wasu shugabannin wanda suka fi su. Wannan shine fatan da nake yi mana. Ƴan uwa, kamar dai yadda muka sani, ita rayuwa madubi ce. To mu riƙa yi muna dubawa domin karantar yadda za mu yi a nan gaba. Don haka ko kullum mutum ya riƙa dubawa da abin da ya faru a baya domin karantar yadda za mu yi a nan gaba, da kuma darussa da za mu riƙa ɗauka daga waɗansu mutane waɗanda suka gabace mu, ko waɗanda muke rayuwa tare da su, ko kuma waɗanda muke maƙwabtaka da su. Ba don komai sai don saboda maƙwabcinka wanda kake maƙwabtaka da shi, za ka iya ɗaukan darussa masu tarin yawa wato ainihin a gare shi. Ba don komai sai don saboda shi yana maƙwabtaka da kai, ta yiwu ya shiga cikin wani abu na alkhairi. To kaga sai ka ɗauki darasi daga gare shi, ta yaya aka yi ya samu wannan kansa a cikin wani alkhairin. Ta yiwu ya samu kansa a cikin wata jarrabawa wadda take akasin alkhairi, sai ka kalli yaya aka yi ya shiga cikin wannan jarrabawar. Domin saboda ta yiwu akwai wasu darussa da za ka ɗauka idan ka kalli rayuwar shi, to sai ka ga zamanto ka kalli wannan ka gyara al'amuranka domin ya zamanto cewa a nan gaba kai ma ka san yadda za ka yi ka kiyaye kanka, Allah ya kiyaye ka, ba za ka faɗa cikin irin wannan matsalar da shi ma ya zo ya faɗa ba. Wannan shine fatan da nake mana. Ƴan uwa da yawa suna tambaya wai ba su san ni ba. To sunana dai Abdulrahman Isa, kuma ni mutumin Zinder ne. Akwai wani ƙauye ana ce masa Magare Tunkur. To ni ɗan ƙauyen ɗan nan ne, ɗan nan garin Magare Tunkur ne, wato ƙauyen Damagaram kenan. Insha Allahu wannan shi ne sunana Abdulrahman Isa. Mutane da yawa sun rubuta kan YouTube da ma Facebook suna tambaya wai wane ne wannan. To na ga saƙonnin ku kuma na gode da wato ainihin tambaya, na kuma gabatar da kaina yanzu. Ina kuma yi mana fatan alkhairi da duka masoya da ma duka wayanda suke kallon wato ainihin saƙonnin mu a koyaushe. Kuma muna godiya. Kuma sannan muna jin farin ciki da yadda kuke tsayawa ku ba da lokacin ku, ku ɓata wato ainihin mega da sauran abubuwa don ku kalli abin da muka ɗora. Gaskiya hakan yana min daɗi a cikin raina. Saboda na san yadda ake yi, na san yadda zafin mega take, yadda ake sayan ta, tunda ni ma saye nake yi kullum. Mutum zai sa mega kuma don ya kalli abin da ka ɗora. To kaga wannan kawai abin da za ka ce masa sai dai ka mai godiya. Kuma muna fata Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah kuma ya taimake mu, ya ɗora mu akan daidai, ya zamanto mun zamanto mutane na gari waɗanda za su kasance wato ainihin masu jin ƙan wasu. Allah ya gafarta mana, Allah ya taimake mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.